Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo nawa. To, a yau mun tafi ɗaya daga cikin tsofaffin jami'o'i a ƙasar Italiya, ma'ana University of Bologna, wanda take can Italy a tarayyar Turai. Kuma ita wannan university ta Bologna tana ɗaya daga cikin tsoffin jami'o'i wanda suke Turai. Kuma su ma a wannan lokaci sun buɗe scholarship ɗinsu a ɓangaren digiri, ma'ana bachelors kenan, da kuma MSc, ma'ana masters degree. Kuma shi wannan program sun wannan scholarship sun buɗe shi a program 95, ma'ana courses kenan 95 dai daga ɓangarori daban-daban: ɓangaren agriculture ne, ɓangaren economics ne, ɓangaren humanities ne, ɓangaren law, medicine, pharmacy, physiology, political science, ga dai courses ɗin nan da dama, inda za mu je yanzu tare da ni da ku mu je mu duba mu ga yanda shi wannan scholarship ɗin yake. Kuma shi wannan scholarship ɗin akwai wasu test kenan da mutum dole sai ya yi su kafin su ba shi shi wannan scholarship ɗin. Test ɗin da ya haɗu da STA da GRE. Ga su nan dai tests ɗin dai kala gurin uku ne da suka haɗa da SAT, GRE da kuma TOLC. To, ‘yan uwana masu albarka, fatan za a mana subscribing domin a ga bidiyon mu na gaba, kuma domin a ga sauran bidiyoyi da ko kuma in ce sauran scholarship da za mu kawo a ɓangarori daban-daban. Sai ku biyo mu domin ganin yanda shi wannan scholarship ɗin yake. Ba shi courses ɗin da yanda yake na first and second cycle degree program. First cycle degree program shi ne na shi wannan shi ne degree ɗin BSc kenan. Kuma second cycle degree program shi ne na masters. Bayan ga shi nan za mu je agriculture and food science. Ga shi nan agriculture and food science, ga shi nan shi agricultural technology first cycle, ga shi nan sun sa degree bachelor's, ga shi nan shi ma second cycle, ga shi nan degree, second cycle, ga shi nan 2 years masters, ga shi nan ga wanda za su yi sai su zo su duba. Ga shi nan application, su ma ga courses ɗinsu nan da dama. Ga shi nan law, shi ma ga nan courses ɗin law nan da dama, wanda za su yi applying sai su zo su dudduba su. Ga shi nan su ma first and second cycle of degree programs. Ga shi nan na English and Literatures. Ga shi nan shi ma duka first cycle degree programs, second cycle degree programs. Ga shi nan. Wayanda dai za su yi applying su za su iya zuwa su dudduba su ga courses ne kuma da requirements ɗin yanda courses ɗin yake. Yanzu bara mu je mu duba mu ga yanda criteria ɗin shi scholarship ɗin yake da kuma yanda za su buɗe, ma'ana ranar da suka buɗe shi da ranar da za su rufe shi. Ga shi nan University of Bologna Action 1 and 2, ga shi nan Study Grant and Tuition Fee Waivers for International Students, ga shi nan 2022-2023, shekara 2022 zuwa 2023. Ga shi nan na international student ne, ga shi nan Study Grant Action 2, ma'ana masu MSc, masu digiri, ga shi nan study grant ɗinsu har zuwa euro 11,000 duk shekara. Su kuma masu Action 1, masu digiri kenan, su kuma ga shi nan tuition fee waiver ne, ga shi nan. Kuma ga shi nan sun ce ga ɗaliban da za su yi applying Action 1 kenan na digiri za su yi SAT ɗin nan, test ne shi ma, da GRE ɗin nan shi ma test ne, da TOCL ɗin nan, TOLC, ga shi nan duk test ne shi ma. Ga shi nan requirements ɗin. Ga shi nan kamar yadda na gaya, sun ce sai kana da requirements A duka courses ɗin da za ka yi applying. Kuma gashi nan suka ga waɗanda suke jin yaren Italy, shi ma wani advantage ne, amma ba lallai ba, dan akwai na international student wanda Turanci kawai suke ji. Gashi nan kamar yadda na gaya, sun ce mutum zai zauna ya yi SAT test da TOLC test. Gashi nan. Gashi nan kuma sun ce gashi nan, if you are registering second cycle degree program, gashi nan wanda za su yi applying degree program, ma'ana shine second cycle, gashi nan shi ma za su yi GRE test. Kuma sun ce mutum kar ya wuce shekara 30. Gashi nan kuma sun ce mutum ya kasance zai test da za a yi zai participating a duka ƙasashe, kuma sai mutum ya je ya yi register da shi website ɗin, ma'ana na makarantar da zai je test ɗin. Sai mutum ya je ya yi test ɗin. Kuma gashi nan test ɗin suka gaya dukan shi za a yi shi a harshen Turanci ne da harshen Italiya. Gashi nan sun faɗa timing and method, gashi nan lokacin da za a buɗe da lokacin da za a rufe. Gashi nan suka ce first and second SAT, jarabawar ma'ana da za a yi na first cycle degree program kenan, ma'ana na BSc kenan. Gashi nan za su buɗe shi a website ɗinsu, ma'ana portal ɗinsu kenan, ranar 22 ga watan Fabrairu za su buɗe shi, kuma za su rufe shi a ranar 20 a ranar za su buɗe shi a ranar a February shekara mai zuwa kenan, shekarar 2022, kuma za su rufe shi April shekarar 2022. Kuma sun ce za su yi publishing ɗin result ɗin ga waɗanda suka samu nasara a June 2022 kenan, shekara mai kamawa kenan a watan June. Bayan an buɗe a February, an kulle a April, to a June za a saki result ɗin. Gashi nan su ma masu gashi nan sun faɗa ga waɗanda su ma suke yin za su yi na TOC ɗin. Wancan na SAT ne kamar yadda muka yi magana a baya, na SAT ne. Shi ne wanda za su buɗe a February da wanda za su buɗe a February, za su rufe a April, kuma za a publish result. Shi kuma wannan na TOCL ɗin, shi gashi nan ba su faɗa lokacin ba, amma gashi nan ba su sa lokutan da za su buɗe ba, ma'ana muna tunanin sai nan gaba kenan. Ga waɗanda za su yi na GRE kenan, gashi nan sun faɗa shi tuntuni dama na GRE shi dama na second na masters ne, sun riga sun fara, sun buɗe shi tun Disamba, tun 3 ga watan Disamba na shekarar nan da muke ciki, ma'ana shekarar 2021. Kuma gashi nan za su kulle shi a 31 ga watan March na shekara mai kamawa, shekarar 2022 kenan. Kuma sun ce za su yi publishing ɗin result ɗin, ma'ana za su bayyana waɗanda suka ci jarabawan a May shekarar 2022 kenan dai, duk da dai kamar nan gashi nan kamar mistake suka yi, zuwa shekarar 2022 kenan za su yi a May. Kuma gashi nan sun faɗa cewar za ka zo nan ta student online kenan, ka zo ka cike. Gashi nan ga gurin portal ɗin nan, ta nan za ka je ka cike in kana idan za ka nema. Kuma gashi nan sun faɗa dole ne sai ka yi wannan jarabawa ta SAT, GRE da TOLC, gashi nan kafin lokacin da za a rufe kenan. Kuma sun faɗa SAT gashi nan za a yi shi a wajen America kenan, a outside America, gashi nan a ranar 20 12 ga watan March. Gashi nan kuma za su rufe shi ranar 11 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. Za a buɗe shi kenan a wajen America 12 ga watan March shekarar 2022, kuma za a kulle shi 11 ga watan Fabrairu kenan. Na 11 ga watan Fabrairu kenan. Sai kuma gashi nan sun faɗa remember to send your score, gashi nan ka tura ma ita University of Bologna. University kenan da suka ba da wannan scholarship ɗin, ga code ɗinsu nan sun faɗa 6399, gashi nan 6399, gashi nan a sama. Gashi nan 6993 na code ɗinsu kenan na SAT, na ita test ɗin SAT, gashi nan. Sai 7850 na GRE shine code ɗinsu da za ka yi tura, da in ka je test ɗin za ka yi amfani da shi. Kuma da shi ne makarantar za ta yi receiving ɗin shi, za ta yi receiving ɗin score ɗinka, kuma kai ma ta turo maka Da sakamakonka. Gashi nan sun faɗa mutane, gashi nan dai sun faɗa wanda suka yi za a ba su. Gashi nan action one, gashi nan full tuition fee waiver. Sai action two, kamar yadda muka ga cycle two action two kenan, za a ba su €11,000, €11,000 kenan na grant ɗin. Gashi nan ga waƴanda za su yi applying ɗin, za su iya zuwa su ƙara dudduba wani bayani akan shi wannan scholarship ɗin da kuma duk wasu abubuwa da suke buƙata. Kuma kar a manta, idan an zo shi nan gurin, duk courses ɗin nan da mutum ya zo inda kwai nashi, to zai shiga kan shi kan course ɗin ya duba requirements ɗinsu da meye da meye zai wannan zai duba. Kuma gashi nan kamar nan international program, gashi nan za mu zo, gashi nan shi ma 95 program, gashi nan daban-daban na international program. To wanda za su yi applying sai su zo kan international program shi ma su duba. In suka duba international program, gashi nan su duba, saboda University of Bologna ne kuma a Italy take. Duk sun fi jin yaren Italiyanci kenan, Italy. So kai kuma yanzu misali international student da za su yi applying, dama mostly dama Turanci ne. To sai mutum ya zo ya applying courses ɗin, gashi nan shi ma ya zo ya applying, gashi nan international student. Gashi nan international program, gashi nan, sai mutum ya zo ya applying. Gashi nan dai humanities, gashi nan history waye duk dai gashi nan. Mutum wanda zai applying sai ya zo ya duba requirements ɗin shi, duk courses ɗin da zai applying da kuma abubuwan da suke da buƙata, sai ya musu submitting. Kuma kar a manta a duba wannan ranakun test ɗin kamar yadda muka yi bayanin shi a baya. Na shi wannan jarabawan na SAT da GRE ɗin. To 'yan uwana masu albarka, zan iya cewa a yau anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo nawa. Yauwa, to sai kuma a find out more information ɗin nan, gashi nan a nan za a iya zuwa a dudduba a ga wasu ƙarin bayani daga abubuwan da ni ban faɗe su a nan ba. Sai a zo a dudduba, tunda kamar yadda na faɗa, kawai idan na gano ne zan zo in shelanta ma 'yan uwanmu cewar ga wani scholarship ya zo, kuma ga damar, ga yanda yake, ga kuma abubuwan da suke da buƙata, ko kuma ga abubuwan yanda za ka yi mutum ya applying dai da sauransu. To 'yan uwana masu albarka, a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo nawa. Fatan za mu amfana da abin da muka yi kuma za a yi applying domin ci gabanmu da ci gaban al'ummarmu gaba ɗaya. Kar ku manta ku mana subscribing domin ganin bidiyoyinmu na gaba. Na gode, Allah Ubangiji ya bar zumunci, sai mun haɗu da ku a bidiyo na na gaba.